'Yan uwana musulmai maza da mata, 'yan Nijar, duk inda kuke a cikin ƙasar Nijar ko ƙasashen waje ne, wannan sako ne wanda ya fito wurin Khalifan Sheikh Abubakar Chota, shi ne khalifa na Sheikh Musa Abubakar Hashim na Chota. In ji Shehu ya ce, mu gaya ma 'yan Nijar duk inda shehunan suke, ko malumai, ko muƙaddamai, ko muridai, ko almajirai masu wa'azi. Shehu yake mu fada ma 'yan Nijar, kar kowa ya sa a tsoron cikin kasa a zuciyan 'yan Nijar, kar kowa ya saka tsoro a cikin zukatan 'yan Nijar, kar mu yarda da abubuwan da mutane na faɗi cikin maganganu su ce za a kawo harin Nijar, za a yi kaza, za a yi kaza. Shehu yake mu diba abin da ya faru Mali da abin da ke faruwa a nan ƙasar Iran. Saboda haka Shehu yake mu gaya ma 'yan kasa, kowa ya riƙe tabizi, a riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk abin da muke yi mu aze sai mu ɗauki hasbunallahu wa ni'mal wakil, in ji halifa. Yace kafin ya zo daga Maroko, mutane su hada hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ayi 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 bila adadi, a kawo da yawa. Shehu yace yana so a raba ma ƙasar Niger da Burkina da Mali, shine ƙasashen AES. Saboda haka sako ne wanda ya fito wurin khalifan Shehu Abubakar Chota. Saboda haka kar a yi wasa. Yau muna magana ranar Laraba ne, saƙon khalifa ya zo. Saboda haka mutane a yi ƙoƙari duk inda kuke ku riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu. In ji Shehu yake za a raba ma ƙasashen AES, shine ƙasar Niger, Burkina, Mali. Shehu yake insha Allahu wanda na da ni wani niyya cikin zuciyarsa, insha Allah Allah bai ba su sa'a. Yake mu riƙe da addu'an nan, shine komi da komi. Bi iznillahi babu abun da ke faruwa, kuma babu abin da za a yi a nan ƙasar Nijar. Kar kowa ya tada hankalin shi, kowa ya kwantar da hankalin shi, in ji Shehu. Bi iznillahi babu abun da zai faru a nan ƙasar Nijar. Mu riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakilu, in ƙasar Nijar gaba ɗaya. Saƙon Khalifa Sheikh Musa Abubakar Hashim Chota.